أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin koyon harshen Larabci, wanda wannan shine darasi na 17. Ni mai gabatarwa Abubakar Sani Ali. Muna karatu a cikin littafin Durusul Lughatil Arabiyya, littafi na farko, wanda malami Dr. V. Abdulrahim na Islamic University of Madina ya wallafa. Allah ya saka malam da alheri. Kamar kullum, kafin mu fara darasi mukan ba da nasiha wacce bata wuce guda ɗaya ba ga ɗalibi, domin a ringa ƙoƙari wurin biyan wannan nasihu, ana ƙoƙarin ɗabbaƙa su a cikin wato rayuwanmu da kuma al'amuranmu na yau da kullum, saboda a sami wato abin da ake buƙata, abin da ake biɗa na wato ilimi, ta yadda ilimin zai amfani kuma ya amfani sauran jama'a. Nasihar mu ta yau ita ce nasiha ta 14, take cewa, ya ɗalibin ilimi, ka ringa ƙoƙarin neman ilimi daga wurin ma'abotansa. Misali, ka karɓi wato ilimin Alkur'ani daga wurin alarammomi, wato malaman Alkur'ani, ƙurra'u. Haka kuma hadisi daga wurin malaman hadisi, fiƙihu daga wurin malaman fiƙihu, sira daga wurin malaman sira, da duk sauran ilimi. Imam Malik yake cewa duk ilimi ana tambayar ma'abotansa ne. Wannan nasiha tana da matuƙar muhimmanci, ta yadda idan ka je ka sami ilimi a wurin ma'abocin shi, shine za ka samu wannan ilimin na haƙiƙa. Kamar misali ne, ka je kana buƙatar abinci, sai ka tafi wurin likita maimakon ka je wurin manomi. Ka ga to a nan da dai kamar lafiya kake nema, ka tafi wurin likitan, to ka ga za a ce ka yi daidai. Amma yanzu ka tafi wurin manomi da ka tafi wurin likita neman abinci, ka ga za a kamar ka tafi neman wato abinci ba inda yake muhallinsa ba ko wurin ma'abotan wannan abu. To haka shi ma lafiya, haka kuma shi ilimi ɗin kansa, cewa idan za ka neme shi, tunda ilimi dai ya kakkasu gida kala kala, ilimi daban daban. To ya kamata idan ɗalibi zai nemi wannan ilimi, ya yi ƙoƙari ya nemi ilimin komai a wurin ma'abotansa. Ko gini ne kake so ka koya, in ka je wurin magini sai ka koya. Amma bayan da kana so ka zama magini ƙwararre, kawai ka tafi wurin kuma makanike. Ka ga ai ba a hau hanyar daidai ba. To shi ma haka ilimi. Allah ya sa mu yi amfani da wannan nasiha, kuma Allah ya sa ta amfane mu duniya da lahira, ta amfani sauran jama'a. A darasinmu na yau shine ad-darsu thani ashar, darasi na 12. Malam ya kawo mana hira ne tsakanin mutane guda biyu, ko na ce mata biyu, da Su'adu da kuma Amina. To wannan tattaunawa ce wacce ta faru tsakanin waɗannan mata guda biyu. Kamar yadda muke gani, malam yake cewa, ya rubuta ya ce Su'adu, wato ana nufin Su'adu ta yi magana. Mai Su'adu ta ce, "Assalamu alaiki wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaiki wa rahmatullahi wa barakatuh." To assalamu wannan mubtada kenan ko? Wato aminci shine salam, aminci, assalamu dukkan aminci. Alif da lam, lamu ta'rif, wannan yake nuna tufidul umum, take nuna gamewa. Assalamu dukkan aminci, alaiki. Wannan alaikin alai ala ne, sai muka ce ana jona masa a damiri, wannan na joni, ad-damirul muttasil, shine aka sami alaiki. Da aka sami alaiki, aka ce assalamu alaiki. Alaiki da namiji ne sai a ce assalamu alaika.
Idan kuma suna da yawa, assalamu alaikum, ko mata ko maza. Wannan su ne damiri, kuma mun yi wannan bayanin a baya. Ta ce assalamu alaiki wa rahmatullahi wa barakatuh. Amincin Allah ya tabbata a gare ki da rahamarsa da kuma albarkarsa. Sai albintu, wato yarinya wadda ita Su'adu take wa magana, sai ta amsa ta ce wa alaiki salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ke ma amincin Allah ya tabbata a gare ki da rahamarsa da kuma albarkarsa. Sai Su'adu ta ƙara cewa kaifa haluki ya bintu. Kaifa tambaya ce, kalma ce ta tambaya, wato kaifa yaya, haluki halin da kike ciki, wato yanayinki, ko ya bintu ya ke bintu. To a nan akwai hukuncin da ya kamata mu lura. Kamar yadda na faɗa dai, damiri ɗin wanda yake a jone, idan na mace ne zai ɗauki kasra ne, haluki, kamar yadda suka sa. Idan namiji ne sai ya ɗauki fatha, haluka. Idan na mutane da yawa ne sai ya ɗauki kafun da mimun, sai ya zama halukum. Kaifa halukum. Wannan kenan. Sai kuma munada wanda ake wa magana da aka ce ya bintu. Mu lura da yadda ƙarshen kalmar bintu ya ƙare, ya ƙare ne da damma. Aka ce kaifa haluki ya bintu. To wannan shine doka, idan ka kira mutum da suna ka ce ya wane, za ka yi mai damma ne. Ya Muhammadu, ya Ahmadu, ya Zaidu, haka. Idan kuma ka wato ka sami idafa a ciki kamar Rasulullahi, kaga akwai idafa, manzon Allah, ka ce manzo ya danganta, ya samu dangantaka da Allah, ka ce manzon Allah, ka jingina wa Allah manzo. To amma idan za ka faɗa kai munada, za ka kira shi, sai ka ce ya Rasulallahi, fataha akan lamun ɗin, ya Rasulallahi maimakon ya Rasulullahi, a'a, ya Rasulallahi shine daidai. Haka idan suna ne kamar na Asma'ul Khamsa, kamar ka ce ya Aba Abdullahi, ya Aba Abdullahi. Kaga Abu ne da Abu Abdullahi, Abu Abdullahi, baban Abdullahi. Sai da ka sa ya kuma sai ya zama ya Aba Abdullahi. Idan ka sa kuma marartu bi Abi Abdullahi. To wannan yana da kyau ɗalibai su lura. Sai Su'adu ta Bintu ta ansa, wato yarinyar ta ansa, albintu yarinya ko, ta ansa ta ce ana bi khairin. Ana wannan shi lamirin suna ne wanda yake nufin ni, mun yi bayani. Bi khairin, ina cikin lafiya, walhamdulillahi, da godiya Allah. Ina cikin alheri da godiya Allah. Kamar ne da Hausa idan ce kaifa haluka, wato kana lafiya, ko kuma yaya halinka, ko kuma wasu ce ina kwana ko ina wuni. Amma dai yaya halinka ko kana lafiya ɗin shine dai tambayar da tafi dacewa. Kaifa haluka ko kaifa haluki ya bintu, kina lafiya ya ke Bintu? Ta ce ana bi khairin walhamdulillah. Eh, alhamdulillah, lafiya ƙalau nake. Wannan shine fassara, amma ba wai kalma bayan kalma ba, a'a, fassarar ma'ana kenan. Yauwa, at-tarjamatu bil ma'ana. Sai take tambayar ta, Su'adu take tambayar ta min aina anti, daga ina kike? Sai Bintu ta ansa, albintun ta ansa ta ce ana minar Riyadi, ana minar Riyadi, ni daga Riyad nake. Kuma kamar yadda aka yi bayani, idan sunan gari ya fara da alif da lam, zai ringa karɓar duk hukuncin da ya kamata a ce yana karɓa na fataha ko damma ko kasra. Tunda yanzu min harfin jar ne, shi yasa ya zama minar Riyadi. Kuma mun yi bayanin cewa tunda min ya gamu da kuma alif da lam, al, al ɗin wannan iltiqa'u sakinaini, sukun guda biyu suka haɗu, shi yasa ya zama mina, sai ta zama ta karɓi fataha, minar Riyadi. Sai ta ƙara tambayar ta masmuki, ya sunanki? Sai Amina ta amsa ta ce ismi Aminatu, sunana Amina. Aina abuki, ina mahaifinki? Ta ce abi huna fil madinatil munawwarati, huwa muwajjahun fil madrasati sanawiyyati. Ce abi huna, babana yana nan, fil madinatil munawwara, a cikin Madina mai haske.
Garin Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Huwa muwajjahun, wato huwa damiri ne yarji'u, yana komawa akan abi ɗin kenan. Huwa muwajjahun, shi darakta ne fil madrasati thanawiyyati, a cikin makarantar sakandare senior. Sai ta ci gaba da tambaya ta Su'ad ta ci gaba da tambaya take cewa wa aina ummiki? To ina mahaifiyarki? Sai ta ce hiya aidan huna, hiya aidan, aidan ana nufin ita ma. Da Turanci sai suke cewa too, wato T double O. Hiya aidan huna, ita ma tana nan. Huna nan kenan ko, wato nan garin tana Madinatul Munawwara ɗin, abinda take nufi kenan. Hiya tabibatun, ita likita ce fi mustashfal wiladati, fi mustashfal wiladati. Tana likita ce a asibitin haihuwa. Shine mustashfal wilada, asibitin haihuwa ko mata masu juna biyu. Wa man hazihi alfatatu allati ma'aki? Wannan yarinya kuma wa man hazihi, wace ce kuma wannan alfatatu? Alfata yana nufin yarinya, alfatatu yarinya, alfata yaro ɓangaren namiji, alfata, alfatatu mace. Allati ma'aki, ka darasin baya mun yi ismul mausul na alladhi, alladhi, to kuma wannan muka ce na namiji ne in za ka ce wanda. Wannan kuma wacce, allati wacce, wannan ta mata kenan. Allati ma'aki, wace ce yarinyar nan wacce take tare da ke, ma'aki tare da ke. Ahi ukhtuki, shin ƴar uwarki ce, ƙanwarki ce ko yayarki ce? Sai ta ce la, a'a, hiya bintu ammi, ƴar baffa na ce. Ammi baffa, hiya bintu ammi, ƴar baffa na ce. Sai take ce mata masmuha, to ya sunanta? Ha, wannan shine damiri ko muttasil wanda yake magana akan al-ghaib, ba wanda ake magana da shi ba, ba kuma mai magana ba, a'a, third person suke cewa da Turanci. Sai take cewa ismuha Fatimatu, sunanta Fatima. Sai take tambayar ta ahiya zamilatuki, ita ƴar ajin ku ce, tsare kunki ce a karatu kenan. Sai ta ce la, a'a, ana fil madrasatil mutawassita, ni ina makarantar tsakiya, wa hiya fil madrasati thanawiyya, ita kuma tana makaranta ta sama. Kamar dai ka ce makaranta ta tsakiya al mutawassita kamar junior kenan, ita kuma athanawiyya kamar senior kenan. Alaki ukhtun, Su'ad take tambayar ta alaki ukhtun, shin kina da ƴar uwa? Sai ta amsa ta ce la, mali ukhtun, a'a ba ni da ƴar uwa. Take tambayar ta to alaki akhun, kina da ɗan uwa? Sai ta ce na'am, eh, li akun khabirun, li akhun kabirun, ina da ɗan uwa babba, wa huwa talibun bil jami'ati, shi ɗalibi ne a jami'a. Sai ta ce wa man hadha at-tiflu alladhi ma'aki? Kaga a can baya sai aka ce lati da yake mace ce, amma da aka ce at-tifl, tiflun kuma bai ƙare da ta'un marbuta ba, ba mace ce, sai a ce tiflan. Wa man hadha at-tiflu alladhi ma'aki? Wane ne wannan yaron da yake tare da ke? Sai take amsa mata ce huwa ibnu akhi, ai ɗan ɗan uwana ne. Huwa ibnu akhi, ɗan ɗan uwana, wannan ɗan uwan nata na jami'a. Sai ta ce tambaye ta tace masmuhu, ya sunansa shi ko? Sai ta ce ismuhu Sa'adun, sunan shi Sa'ad. Su'ad ta ci gaba da tambayar Amina ta ce a ummiki fil baitil an, shin mahaifiyarki tana gida yanzu, al'an yanzu? La, Amina ta ansa ta ce a'a, zahabat ilal mustashfa, ta tafi zuwa asibiti. Wannan kalma ta zahabat ilal mustashfa jumla ce fi'iliya, kamar yadda muka yi magana aka yi bayani a darasi na wurin na biyu, muka yi bayani akan jumla ismiya. To wannan jumla fi'iliya ce, ita ma mun ɗan yi bayani akan ta amma ba sosai ba. Muka ce jumla ismiya ita ce wacce take farawa da suna, jumla fi'iliya kuma ita ce wacce take farawa da aiki, da alfi'il, aiki kenan. Kamar zahaba, akala, la'iba, darasa, wato ya yi wasa, ya yi aiki, ya yi tsalle, ya tsugunna, duk aiki ne. To duk jumlar da ta fara da wannan aiki ana ce mata jumla fi'iliya. Zahabat ta tafi ilal mustashfa zuwa Asibiti. Wannan jumla ce fi'iliya. Sai kuma wannan ta'un ɗin ita ce damir na wanda yake nuna cewa ta'u ta'anis ce wacce take nuna cewa wanda yayi wannan tafiyar mace ce. Da aka ce zahaba ilal mustashfa sai ka ce ya tafi. Amma ta'un ɗin nan da aka ƙara aka ƙasa mai sukun ita ce take nuna cewa mace ce ta yi tafiyar. Zahabat ilal mustashfa, ta tafi zuwa asibiti. Sai tamarin. Tamarini na farko. Malam ya ce iqra waktub, ka karanta kuma ka rubuta. Kaifa haluka ya abi? Yaya halinka ya mahaifina? Kamar mu ce ya mahaifina da fatan kana lafiya ko kuma ya kwanan jiki. Irin dai wannan tambayar dai su shi haka suke tambaya, ya halinka ya baba? Kaifa haluki ya ummi? Ya halinki ya mahaifiyata? Wato kina lafiya? Aina ibnuki ya Zainab? Aina ibnuki ya Zainab? Ina ɗanki ya Zainab? Zahaba ilal masjid, ya tafi zuwa masallaci. Zahaba da yake ana maganar ɗa ne, ɗa namiji ne, shi yasa aka ce zahaba. Sai aka tambaya kuma aka ce aina bintuki ya Aminatu? Ina 'yarki ya Amina? Da yake bint mace ce, 'ya kenan, sai aka amsa aka ce zahabat ilal masjidi, ilal madrasati, ta tafi. Zahabat ilal madrasati, ta tafi zuwa makaranta. Liman hadhihi sa'atul jamila? Liman hadhihi sa'atul jamila? Wannan agogo mai kyau ta wace ce? A hiya laki ya Fatima? Shin take ce ya Fatima? Na'am, eh, hiya li, tawa ce. Waɗannan hukunce-hukuncen da dama duk mun yi su, da fatan ɗalibai ba a manta ba. Aka ci gaba da cewa a haza qalamuka ya Muhammadu? Yauwa, shin wannan alƙalaminka ne ya kai Muhammadu? Sai ya ce la, a'a, haza qalamuka anta. Wannan alƙalaminka ne kai. Kai mai tambayar da ka tambaye ni, alƙalaminka ne. Tilka sayyaratul jamilatu allati kharajat al'an min al-madrasati lil mudiri. Tilka sayyaratul jamilatu, waccan mota mai kyau, allati kharajat al'an, wacce ta fita daga, kamar yadda muka ce kharajat ne, amma da yake kuma akwai al-alif da lam mai sukun a kanta, to kharajat sukun al-alif da lam ɗin ita ma mai sukun an sami iltiqa'i sakinaini, shi yasa ya zama kasra, sai muka ce kharajati. Yawwa, amma ƙa'ida za a ce kharajat al'an ne, za a ce allati kharajat al'an. To amma in za ka haɗe sai dai ka ce kharajatil an. Yawwa, allati kharajatil an, wacce ta fita yanzu, min al-madrasati, daga makaranta, lil mudiri, ta headmaster ce. A anta muhandisun ya akhi? Shin kai injiniya ne ya kai ɗan uwana? Ya ce la, ana tabibun, ni likita ne. A anti talibatun tabibatun ya ukhti? Shin ke likita ce ya uwata? Ta ce la, ana mudarrisatun, ni malama ce. Malam ya ce iqra kulla jumlatin min al-jumal al-atiya thumma iqra'aha ukhra ba'da taghyir al-munada kama huwa al-mawdu' muwaddah fi al-mithal. Yace ka karanta wannan jumloli da za su zo, sannan ka karanta su bayan ka canja abin kira kamar yadda ya zo a misali. Misalin shine aina qalamuka ya abi? Ina alƙalaminka ya mahaifina? Sai kuma ɗaya kuma juyawa sai ya zama aina qalamuki? Yauwa, qalamuki ya kamata ba qalamuka ba, tunda ai an koma kan mace ne. Ya ummi, aina qalamuki ya ummi? Ina alƙalaminki ya mahaifiyata? To can sai tambaya, malam ya ce a indaka qalamun ya Muhammadu? Kan mu manta. A indaka qalamun ya Muhammadu, muka ce inda ana amfani da shi ne idan ana amfani akan abu mara rai. Laka kuma alaka za idan kuma abu mai rai ne kenan, alaka akhun. Yauwa. A indaka qalamun ya Muhammadu? Shin a wurinka akwai alƙalami ya Muhammadu? Sai mu mayar da tambayar sai ta zama a indaki, a indaki qalamun ya Aminatu? Aina baituka ya ustazi? Ina ne gidanka ya malamina? Sai ka ce aina baituki ya ustazati? A haza daftaru laka ya Aliyu? A haza daftaru laki ya Fatimatu?
Min aina anta ya akhi? Min aina anti? Anti ya ukhti.
Aina abuka ya Khalidu?
Aina abuka ya Khalidu?
Aina ummuki ya Khadijatu?
Aina ummuki ya Khadijatu?
A anta maridun ya khali?
A anta maridun ya khali?
Baka da lafiya ne ya baffana?
Shin baka da lafiya ne ya baffana?
Ko kawu? Khal kawu kenan, ƙanin mahaifiya ko yayan mahaifiya.
Ko kawu, khal kawu kenan, ƙanin mahaifiya ko yayan mahaifiya, ɗan uwan mahaifiya.
Anti maridatun sai ya zama maridatun.
A anti maridatun sai ya zama maridatun.
A anti kuma kasra.
A anti kuma kasra.
Anti maridatun ya khali?
A anti maridatun ya khalati?
Baki da lafiya ne ya ke
Baki da lafiya ne ya ke uwar mahaifiyata?
uwar mahaifiyata? Aina bintuka ya
Aina bintuka ya ammi? Ina 'yarka ya kai baffana?
Aina bintuki ya ammati?
Aina bintuki ya ammati?
Alaka akhun ya Hamidu?
Alaka akhun ya Hamidu?
Alaki ukhtun ya Su'adu?
Alaki ukhtun ya Su'adu? To sai ɗalibai su ƙarasa. Malam ya ce annisil fa'il fi kullum min al-jumal al-atiya. Ka duba wannan jumloli masu zuwa ka mayar da wato alfa'il shine wanda ya aiki. Za mu yi bayani sosai a darasi na gaba a kan jumla fi'iliya, alfa'il da kuma maf'ulun bihi da kuma fi'il ɗin. Alfa'il wanda ya aiki, aka ce to ka mayar da shi mace a cikin jumlolin nan da za su zo. Malam ya ba da misali ya ce kharaja Muhammadu min albaiti. Muhammad ya fita daga gida. To idan za ka mai da shi mace Muhammad, kamar ka ɗauki Amina ka sa a wurin. A maimakon ka ce kharaja Aminatu sai dai ka ce kharajat, tunda mace ce Amina, sai ka sa ta'ut ta'anis. Shine abin da yake nufi. Kharajat Aminatu min albaiti. Amina ta fita daga gida. Sai misali a tambaya ta farko, zahabal mudarrisu ila alfasli, sai ya zama zahabatil mudarrisatu ila alfasli ko zahabat al mudarrisatu ila alfasli. Sai kuma zahaba abi ila almustashfa, sai ya zama zahabat ummi ila almustashfa. Jalasa at-talibu fil fasli, sai ya zama jalasat at-talibatu fil fasli. Kharaja akhi min albaiti, kharajat ukhti min albaiti. Malam ya ce ta'ammal ma yali, ka lura da abin da zai zo ka fahimci wannan abu. Jalasat at-talibatu sai ya zama jalasat at-talibatu. Malam yana bayanin iltiqa'us sakinaini ne a nan, wato da sukun da ya haɗu da alif da lam sai ya zama kasra, shi yasa ta zama jalasati talibatu, sai ka shigar da karatun ka karanta shi duka. Amma in ka ce jalasat at-talibatu ma ba laifi ba ne, sai dai abin da yafi shine yafi fasaha shine ka ce jalasati talibatu. Yau Allah ya samu fahimta. Sai misali na biyar, malam ya ce iqra'il jumal al-atiya, ka karanta jumlolin nan masu zuwa. Manil fata alladhi kharaja min baitika al'an? Muka ce alfatatu mace, alfata kuma yaro namiji. To shi yasa da ya ce manil fata, wane ne wannan yaro? Allazi wanda, kharaja min baitika al'an, ya fita daga gidanka yanzu. Sai ka amsa ka ce huwa ibn ammi, a ai dan baffana ne. Sai tambaya ta biyu, manil fatatu lati kharajat min baitika al'an ya Muhammad? Wace yarinya ce wacce ta fita daga gidanka yanzu ya Muhammad? Sai ka ce hiya bintu khalati, ita 'yar uwar mahaifiyata ce. Limanil miftahu alladhi ala al-maktabi? Mukullin nan da yake akan teburin rubutu nawa ne? Ko ka ce nawa ne mukullin da yake kan teburin rubutu? Mukulli wanda yake kan teburin rubutu. Huwa lil mudarrisi, na malami ne. Liman as-sa'ati allati ala sariri? Nawa ne ko ta wace ce agogon wacce take akan gado? Hiya li zawji ukhti, a na mijin 'yar uwata ne. Sai malam ya ba da misali na shida, ko a ce tambaya ta shida, tamrin na shida. Akmilil jumal al-atiya bi wadi ismil mawsulin munasib. Aka ce ka cike jumlolin da su zo da sa ismin mausul wanda ya dace, allazi ko allati fil faragh, a cikin wannan fili da aka samu. Alkitabu, alkitabu namiji ne, na haka sai mu ce alkitabu alladhi alal maktabi lil mudarrisi.
Alƙalamu ma shi ma haka namiji ne, sai mu ce alƙalamu alladhi fi haqibati maksurun. As-sayyaratu mace ce, sai mu ce as-sayyaratu allati kharajat min al-mustashfa al'an lit-tabib al-jadid. Al-kalbu namiji ne, al-kalbu alladhi fil hadiqati maridun. Al-fata alladhi kharaja min al-masjid al'an ibnu al-mu'azzin. Ibnu al-mu'azzin dan mai kiran sallah, al-mu'azzin mai kiran sallah kenan. Al-hadiqa kuma lambu. Sai tilkal battatu allati, albatta mace ce, tilkal battatu allati tahta shajarati libinti fulanin, libinti fallah kai. Tilkal battatu allati tahta shajarati libinti fallahi. Wato waccan agwagwa, albatta shine agwagwa wacce take ƙarƙashin bishiya ta 'yar manomi ce, alfallah manomi. Albaitul jadidu siffa da wal mawsuf ko, albaitu kuma mubtada marfu, aljadidu kuma siffa ita ma matbu'un lil mawsuf, sai ka ce kuma marfu kenan. Albaitul jadidu sabon gidan nan, alladhi wanda fi zalika shari' lil wazir, wanda yake wancan titi na prime minister ko na minista ne. Ad-darsu alladhi ba'da hadha ad-darsi sahalun jiddan. Wato darasi wanda yake bayan wannan darasi mai sauƙi ne sosai. Manil fatatu allati jalasat amama al-madrasati hiya talibatun min Malaysia. Ce wace ce ɗalibar da ta zauna a gaban makaranta? Ya ce a ɗaliba ce daga Malaysia. A tilkal haqibatu allati tahta al-maktabi laka ya Khalidu. Shin waccan a jakar da take ƙarƙashin teburin rubutu taka ce ya Khalid? Sai ce la, hiya li sadiqi Muhammadu. A'a, ta abokina ce Muhammadu. Da fatan ana ganewa. Sai a taƙaice kalmomi da muka zo muka tarar su ne al'ammu, wato wane al'ammu? Shine akhul abbi, ya ce ɗan uwan mahaifi. Sai al'ammatu, wace al'ammatu? Ita ce ukhtul abbi, ‘yar uwar mahaifi. Sai alkhalu, wane ne alkhalu? Akhul ummi, ɗan uwan mahaifiya. Sai alkhalatu, wace alkhalatu? Ukhtul ummi, ‘yar uwar mahaifiya. Sai alfallahu, manomi. Sai mustashfal wiladati, asibitin haihuwa. To a nan muka zo ƙarshen shiri. Abin da muka faɗa daidai Allah ya gafarta mana, wanda muka yi kuskure daga mu ne Allah ya gafarta mana, wanda muka yi daidai kuma Allah ya ba mu lada. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.